Da kuma na rakatan alfajir da ake yi, to rakatan alfajir kuma ta ɗara mai hudun bayan azhar. Shi yasa a nan ta ce babu wata sallar nafila cikin nafiloli da annabi ya fi tsananin riko ko ya fi tsananin kula da ita irin raka'o'i biyu na kullewa alfajir. Ka gani? Kaga kenan cikin waɗannan rawatib na filfilin da ake a dare da wuni guda 12, to raka'o'i biyu na kullewa alfajir sun fi dukkanin sauran waɗannan matsayi da falala. Mun gane ko? To don mu gano, ka ƙara gano cewa eh lalle ko duk raka'o'i biyu na kullewa alfajir ɗin nan sun fi su, sai aka kama ruwayan Muslim wanda ya kaɗaita da ita daga Aisha, banda waccan da shi da Bukhari, ta faɗa ta ce annabin ya faɗi da kai na ce raka'o'i biyu na kullewa alfijir sun fi duniya da abin da cikin ta. Kaga shi kenan su da duk sauran na filfilin ba wanda aka ce ma haka sai ne sai raka'o'i biyu na kullewa alfijir. To duka in ka bi dai ana nan haro da raka'o'in da guda nawa ne? 10. Illa an masu daka-daka ga yadda yake yin su, ga waɗanda suka fi, sannan ga waɗannan, sannan cikin su in ka ce duka wacce tafi rakata ne raka'o'i biyu na kullewa alfijir. Kadiba duniya aka ce, ba wai garin Sokoto ba ko jihar Sokoto ko Najeriya, duk duniya tun zamanin Adamu har duniya ta tashi. Duk abin da aka yi tun lokacin har aka yi ita duniyar gaba ɗaya da ma duk abin da a cikinta. Ba cire komai ba, gidaje, ababen hawa, zinari, kuɗi da abin kuɗi, duk abin da a ciki. Malam, ladar da zaka samu, sakamakon da zaka samu na raka'a biyu na kullewa alfijir ya yi duniya da abin da ciki. Kaga ba sai na gaya ba. Aka san ko yanzu duk garin Sokoto ka ce a tara ma duk abin da cikin Sokoto a mika ma kai ɗai. Gidaje da abin hawa da kuɗaɗe da abin kuɗi a baka kai ɗai. Garin Sokoto ɗai. Kaga ba garin ba ne. Ko nan ne unguwa alƙila layout aka ce komi da layout na kowa da komi a tara da mika ma kai ɗai. Shi ya ka kara nan. To bale duniya gaba ɗai da kuma abin da a cikin ta. To wannan yana nuna mana cewa raka'atul fajr tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mu kula da wannan cikin waɗannan rawatib ɗin, to kaji wadda take mafificiya gaba ɗaya a cikin su. Sannan mai bi mata raka'o'i huɗu bayan sallar mai azhar. Duk yadda gwagwagwa ta yi, to waɗannan mutum ya kula da su. In abu ya kai ya ka, to ka kula da raka'atul fajr. In so a samu, to ka kula da raka'o'i guda 12 gaba ɗayan haɗa na filfilinka a wuni da dare. Arrawatib waɗanda suke da alaƙa da sallolin farilla, to ka yi ƙoƙari ka samu 12. Wannan wata falala ce, ba a ce dole ba, in ba ka yi baka da zunubi kawai. Amma dai in ka yi wannan bene na musamman aka gina musulmin da ya rayu akan wannan, sai uzuri ɗai na tafiya ko rashin lafiya ko wata gwagwagwa yaƙi ko kaza, shi ɗai zai hana mutum yi. To akwai wani gidan sama na musamman da ake gina masu kula da wannan. Ka gani? Allah ya dace. Da don shi ne ko da kama kara, to ana yin su daga baya. Lokacin yin raka'o'i biyu na kullu a fijir bai wucewa sai sanda rana ta kawo tsakiyar sama. Fijir na biyu na fitowa sanda ake kiran sallah na biyu lokacin yin su. Ana ƙara kiran sallah, kana yanzu kiran da ake bayan kiran sallah da addu'a, sai ka yi rakatan fijir kawai gida. Sai ka hito ka yi masallaci, in ka zo liman bai zo ka shigo masallaci ka yi tahiyatul masjid, raka'o'i biyu na gaida masallaci ka zauna. Don ba a yin nafila bayan rakatan fijir in alfijir na biyu. Sai ka zauna dai ka jira zuwa liman, ka jira a tada sallah. To idan ka makara fa, ko da ka tashi ana iqama an kare, ba a tsayawa gida a yi rakatan fajr, ba a zuwa harabar masallaci a yi rakatan fajr, manzo Allah ya wanda biye wannan bai da ladan nafilan nan da ya, sannan yana da laifi ne ya saba musu. Annabi ya faɗa ce da an tsaye da sallah, to ba wata sallah da za a tsaya yi sai wannan sallar da lokacin ta. Aha. Ka makara ko da ka tashi ana iqama, to shikenan ka ayi subahin da kai a kare, an ka kare subahin, yanzu kana da dama sai ka tashi ka yi raka'o'i biyu na kullu alfijir. Bayan ka yi zikirin da ya kamata ka yi na bayan sallah, to sai ka tashi ka yi raka'o'i biyu na kullu alfijir. Sannan da ɗaya kana so sai ka kawo zikirin ka na subahin. Ana yin wannan. Kana da dama kuma ka ƙyale sai rana ta kullu. In rana ta kullo ta ɗaga, ɗaga wanda yake ta kai tsawon mashi, da za a tada mashi tsaye, to za ka ga rana ta kai shi tsaye. Daga 7:30 zuwa sama a yanzu yanayin da muke ciki. To lokacin da kana iya ranka ta ne har ƙarfe 9, har ƙarfe 10, har 11, har 11:30, har 12 saura kwata, duk ana yin rakatan alfajir ana ranka.
Amma da an kai 12 lokaci ya wuce. Salih Uthaymin ya ce da an zama ma 12 saura minti 10, ya ce to shi ke. An fara. 12 saura 10, ya ce to ya fara. Amma 12 saura kwata duka ana ranka ka ta ne. Amma ina, Allah ya sa. Wasu mu ma wasu mutane subahin ma da kyar ake yi. Ba magana da ka tana ka subahin ma da kyar ake yi. Wani sai 12 rana ma yake subahin. Wai saurayi ne. Allah ya sa. Kuma harkar banza kawai. Wani zai yi ta chatting na banza da yadda kallon abubuwan banza da yadda hirar banza. Shi ke daɗe kawai. Har dare ya yi, 3 na dare, 2 na dare suna nan ana huɗu banza huɗu. Bai yi kwana ba. Wanda ya sa ya kwanta shi kenan, ko subahin bai iya, sai 10 na safe ko 9 ko 11 ko 12. Ya yi wanka, ya yi brush, ya yi komi, ya karya, abin da ya rage torin boko ko shago. Sannan ya yi sallar subahin, sannan ya ɗauki munafikin kafin ɗaya ya rataye ya tafi shi. Kaga shi zuwa makaranta na boko ko zuwa shago ko zuwa kaza ko wata ma'aikata ofis, shi bai latti. Wannan shi kan kare har alam ana samun lokacin tashi a gida. Kai yara boko ba a latti. Ita akwai dabarar da aka ba wa subahi, ita ba a san dabarar da aka samu subahi. Amma duk da kai yara boko ya san da aka yi. Ɗan yaron da masana da yaron da yake kai ta batun mu yan arbiya din ko su yan boko din, duk yaron da bai kai shekara 7 ba, komai aka zuba mai bai tsaye. Renon su ne kawai. Duk yaron da bai kai shekara 7 ba, duk makarantar da ka kai shi, kuɗi ne kake kashi. Abinda mutum kan hana da shi ya iya tunowa ya kaza sai an kai shekara 7. Ƙasa ga 7 babu. Ku tambayi doktoci da professors gehen boko. Muna da wasu nan tare da mu. Ku tambayi wasu. Duk abin da ya ƙasa ga shekara 7, yaro bai tunowa da shi in ya girma ya balaga ya amfani da shi bai. Reno ne kawai. Ka gane? To mu kamin su gano haka su Turawa, mu tuni sama da shekara 10 manzo Allah ya gano. Don shi ya ce a koya ma yara sallah da shekara nawa? 7. Sannan ne wannan aikin da ake koya masa yake tsaya. Yaron ka bai kai shekara 7 ba, ka ce mai tashi sallah, tashi mu sallah, ba ruwan shi, ba ruwan ka. Bai kai 7 ba ce baba yana sallah, sai ka ce yaro. Ta ce mama yana sallah, ka ce tashi mu. Ba su kai 7 ba, ruwan ka shi. Sun kai 7, tashi, tashi ka yi arwala mu shi masallaci. Tashi arwala ke ko ki sallah da mamaki. Shikenan. Misa an ga ce haka, sannan ne ilimin da ake bashi yin sallar da alwalar da yake gan baba ne yana gano zuwa masallacin har ya girma zai gano sanda yana yaro baba ne ya zuwa da shi masallaci kaza, wanda tsohon ga shi na an limamin su sanda baban su yana baba ne na zuwa da shi na ɗan ƙarami, yanzu shi ne ya tsoho shi na yana iya gane. To shi ne, to duk da wannan yaren da a haka ɗin akwai tsarin lokaci yadda za a kai su wurin kaza, amma mutum bai san da zai yi waye yayi nafilar raka'a biyu da tahi duniya da abin da cikin ta. Kai, duk abin da ka kashe, abin da ake tunanin ɗanka zai samu ya samu aikin gwamnati, wagga sallar ka ta fita ta laƙume shi. Ta laƙume shi. Duk duniya aka ce ga abin da a cikin. Duk abin da aka ko zama ko ɗiyar ka bai samun su ko ne a mutum mallaka, ta biya. Ko gwamna ne bai mallaka ne a ce tashi. Allah ya tsare mu. To wannan ke. To bayan shi sai hadisin Ummu Habiba, uwar muminai, ita ma ɗaya.